To da haka wannan shine babban musibar da yanzu ta dirka ko Kano. Yan bid'a da suka ga sun kasa baiwa Ahlus sunna dalili, sai suka yi alliance da yan Shi'a wai dan a musguna wa sunna. Su kuma yan Shi'a ga matsayin su, mun san ku masu bid'a ta maulidi yan bid'a ne ko shakka babu, amma kun fi sauƙi a wurin mu sama da yan Shi'a, dan ku muna itiqadin musulmai ne ku. Da haka ma muke cewa in ɗayan ku ya tsaya zaɓe a zaɓe shi, amma a wurin ɗan Shi'a arne ne. Sannan kuma ku da kuke da'awar kuna son annabi, sannan wani na zagin iyalan gidan annabin, ku kuma kuna tare da shi, wannan ya nuna son ku da annabi ya zama gaske ko ya zama ƙarya? Wannan ya nuna a ƙarya. Domin matin ɗin da aka yi kwanakin nan da suka wuce na ranar maulidi, kowa ya san kan titi aka fito. Idan kana tafiya sahun gaba za ga mutane da hoton Inyass, sannan kuma baya ga masu bandiri, idan an jima ga masu jita, idan an jima ga masu jesi rigar yan ƙwallo ta Brazil, duk a ciki wata ko maulidi ake wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu ba kwa jin kunya wannan takudan ku nuna wa annabi ku ce ga al'ummar da muka taro maka? Ko shakka babu, da yawa daga cikin matasa an ribanci jahilcin su ne da addini. Wallahi kullum ina gaskata mabiya waɗanda suke son annabi sama da su shugabannin da suke da'awar son annabi, don su mabiyan galibinsu da gaske suke yi, amma sun ɗauka malam wane mai rawani kaza ba zai musu ƙarya ba, sun ɗauka malam wane mai wanda yake abu auri kaza ba zai musu ƙarya ba, sun aminta da shi sai ba su addini a hukunci. Kuma har aka samu wani kangararre ya shiga gidan rediyo wai yana cewa duk wanda bai yi maulidi ba kafiri ne, dan wutar jahannama ne. To kaga inda banda jahilci, yanzu abin da yake so ya ce mana da Abubakar da Umar da Usman da Ali da Imamu Malik da Abu Hanifa da Shafi'i da Shehu Usman dan Fodiyo da Abdullahi da Gwandu duk yan wuta ne, domin ku dubu su maulidi ba. Dan ya ce duk wanda bai maulidi ba dan wuta ne, kuma aka ba shi fili a gidan rediyon Kano. Kuma kun ga yadda sharrin ya fara kunno kai, su ma Freedom sun fara buɗe tashar su, yan shi'a masu zagin annabi, a ba su tsawon minti 30 su tallata mummunar aƙidar su ta zagin gidan annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu yanda za a yi rayuwar mutum ta yi albarka idan ya ba da kowane irin goyon baya wajen yaɗa da'awar da ta ci karo da abin da manzon Allah ya zo da shi. Ba yanda za a yi rayuwar mutum ta yi albarka idan ya ba da kowane irin goyon baya wajen yaɗa wata manufa da ta ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna faɗa iyayen mu har mu kogaran mu jijiyar mu ta tashi, waɗansu suna ganin cewa faɗa ne da tashi hankali. Idan ka ga abin da ƴan uwanka suke ciki, ka ɗauka in suka mutu a wannan halin yaya za su gamu da Ubangiji. Wannan shine abin da yake damun mu. Sannan wani ya je ya musu ƙarya, ya shiga rediyo, ya shiga talabijin, ya yi musu ƙarya da sunan malanta, da sunan san annabi. Abin da muke faɗa, na faɗa a wancan satin, wannan satin zan sake maimaitawa. Ya Ubangiji, da mu da muke kira zuwa ga tafarkin annabinka, muke kira zuwa ga sunnar annabinka, muke kira zuwa ga abi koyarwarsa, kar a ƙara kar a rage, da waɗanda suke ganin a iya yin biye biye kuma a tsira, abu wancan, abu wancan, abu wancan kuma a tsira, da mu da muka ce waɗannan al'amurra bid'a ne ba koyarwar annabi ba ne, da su da suka ce san annabi ne gaske ne ba bid'a ba ne ba. Ya Ubangiji, duk wanda yake kan daidai Allah ka taimake shi. Ya Ubangiji, duk wanda yake kan daidai Allah ka sa rayuwar albarka cikin rayuwarsa. Ya Ubangiji, duk wanda yake kan ƙarya kuma ya san ƙarya ce, Allah ka karya shi. Ya Ubangiji, ka fallasa shi. Ya Ubangiji, ka rusa gidansa. Idan sun isa su ‘yan halalle su faɗo wannan a masallatan su Juma'a mai zuwa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا.